Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Soyayyar Maryam Yahaya da wani furodusa ta fito fili. Wata shakuwa da ake zargin tuni ta rikide ta koma soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin ɗaya daga cikin matasan jarumai mata a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da ke tasowa, wato Maryam Yahaya, da wani mashirin shirin fina-finai Abubakar Bashir Mai Shadda. Masu bibiyar harkokin da ke gudana a masana'antar fina-finan ta Hausa dai, musamman ma a bayan fage, sun tabbatar mana da cewa a 'yan watannin nan wata alaƙa mai ƙarfi da ake tunanin soyayya ce ta shiga tsakanin mutanen biyu. Naija.com a wani bincike da ta gudanar ita ma ta gano cewa kusan dukkan fina-finan da mashiryin fim ɗin ke fitarwa akwai jarumar a ciki, kuma ma takan taka muhimmiyar rawa a ciki. Haka zalika ma dai soyayyar tasu ta ƙara fitowa fili ƙarar ne a ranar 14 ga watan Satumba, inda aka tsinkayi jaruman Maryam ta ɗora wasu hotuna a shafinta na dandalin sada zumuntar zamani na Instagram, ita da furodusa Mai Shadda sanye da zobuna iri ɗaya wanda daga baya ta goge su. Maryam Yahaya dai tana ɗaya daga cikin jarumai mata da ke tashi a yanzu a masana'antar Kannywood tun bayan wata muhimmiyar rawa da ta taka a cikin shirin fim ɗin Mansur. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.